إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم بلغنا رمضان ووفقنا فيه للقيام والصيام واستغنام نفحاته ورحماته. اللهم إنا نسألك التوفيق والسداد في هذا الشهر المبارك. A bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 18 ga watan Sha'aban, ko kuma 19 ne, wanda daidai da 1 ga watan Efir, wanda kuma hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1442. Na yi karo da wani littafi mai suna Hakaza Kana Nabiyu sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan, wato haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yake yi a cikin Ramadan. Haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yake yi a cikin Ramadan, na malamin nan mai suna Faisal bin Ali al-Ba'dani, wanda littafin da na gan shi na ɗan karanta shi ya ƙayatar da ni, sai daga ya dace na yi summarizing ɗinsa zuwa ga 'yan uwa kuma tura domin wanda ke da lokaci ya saurara. A cikinsa akwai fawa'id masu yawa. Dalilin da yasa na zaɓi littafin kuwa dalili ne kamar haka. Dalilin farko shine kai tsaye yake haɗa ka da aikin Annabi a cikin wannan wata, kuma Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa in tuti'uhu tahtadu, cewa idan kun bi shi, shi wannan Annabi, to kun shirya. Babu wanda aka lamince maka da binsa sau da kafa na makanta, yaya yayi kayi ba tare da ka tambaya ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine ake binsa ba a tambayan dalili, aikin san kawai dalili ne, sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa na ga cewa ya kamata a fassara ko a yi summarizing na littafi din, saboda yan uwa su ji abin da Annabi yake yi domin su yi koyi da shi, domin koyi da shi shirya ne gaba ɗaya. Abu na biyu, saboda a asalin littafi ne takaitacce, wato littafi ne bai wuci shafi abin da ya shafi, bai wuci shafi 100, abin da ya shafi, bi ma'ana bai wuci shafi 176 ba, bi ma'ana shafi 176 a duk da kwantin ɗin da ke tare da shi. To kaga littafi ne a taƙaice. To amma in za mu takaita shi kuma bai wuci mi kaman halkoki ko in ce majalisi kaman guda biyar ba haka, tunda ya yi magana ne akan halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin zuwan Ramadan. Annabi kuma halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da mahaliccinsa subhanahu wata'ala a cikin watan Ramadan. Na uku, halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da matayensa, bayan Allah nan muminan nan, waɗanda su ne uwayen duk wani bawan Allah mumini. To yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi da su a cikin watan Ramadan? Abu na huɗu shine halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da al'ummansa gaba ɗaya a cikin wannan wata mai albarka. To waɗannan insha Allahu za mu ji bayanai akan su dalla-dalla a cikin waɗannan majalis masu zuwa insha Allah. Wataƙila in fita a cikin littafin na haɗa da littafin Sheikh bin Baz wanda yake Majalisu Ramadan, Sheikh Abdul Aziz bin Baz, Mufti al-Am lil Mamlakat al-Arabiyyah Saudiyya rahimahullah. Yana da littafi mai suna Majalisu Ramadan. Wataƙila in ƙara fita in shiga littafin Sheikhul Uthaymin shi ma yawan da yake da shi na Majalisu Ramadan, ko wasu littattafai wanda ba waɗannan ɗin ba, amma dai duk waɗannan za mu gabatar da su ne a taƙaice insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Abu na farko, ba tare da mun tsawaita ba tun da takaitawa muke yi, shine menene halin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin A bi ma'ana kafin zuwan wata, a abin ne watan Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan Ramadan ya kunno kai, idan Ramadan ya fiskanto, wato yakan cika da farin ciki, yakan cika da asalin abin da ya shafi kulawa da waɗansu ibadodi saboda fiskantan wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wanda babu wani wata da ya kai shi falala, wanda a cikinsa akwai wani dare wanda wannan daren babu wani daren da ya kai shi falala, tunda a cikin daren aka sauke Alkur'ani tun daga sukutum da guda, daga asalin abin da shafi a Lauhil Mahfuz ila Baitul Izza fi sama'id duniya. Sannan kuma aka dinga sauke shi kaɗan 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 bisa ga abin da yake faruwa. Wani lokaci ma bila sabab sai a sauke shi har zuwa aka gama sauke shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yaushe ya fara sauka? Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. To abu na farko abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawaitawa kafin zuwan watan Ramadan, kamar da daman shi ɗabi'unsa ya kasance yana son alkhairi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana son kusantan gurin ibada. Shi yasa hadisi ya zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya dawo daga tafiya sai ya hangi Madina, sai ya asalin sukwani raƙumarsa, sai ya sake mata akala ta tafi da sauri, sai ce hadhihi Taba, cewa wannan gari shine gari mai suna Taba. Wa hadha Uhudun jabalun yuhibbuhu nuhibbuhu wa yuhibbuna, ko yuhibbuna wa nuhibbuhu, cewa wannan kuma dutsen shine dutsen Uhud wanda yana son mu, mu a matsayin mu muminai, sannan mu muna son shi. Dutse yana son mu, muna son shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da ya fuskanci wata ibada, sababin lokacinta ne ko kuma gurin da ake ibadan, to yakan ji shauki da bege, yayi sauri ya isa wajen ibada saboda alkhairi da ke cikin zuciyarsa, babu shari ko guda a cikin zuciyarsa sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka, saboda watan Ramadana watan azumi ne wanda ake mene, ake so a yi azumin nan irin azumin da baka taɓa yin irinsa ba, wajen kusantan Allah, wajen karatun Alkur'ani, wajen abin da shafi sadar da zumunta. Bi ma'ana ka yi azumin kuma ka cika shi da ɗimbin ayyukan alkhairi, abin da ake so kenan a wannan wata mai albarka. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake training kafin zuwa Ramadan. Kamar yadda idan mutum ya zo zai yi sallan azahar, ake so ya sallah raka'a huɗu kafin azahar, bayan ta yi sallah raka'a biyu, kafin la'asar ma raka'a huɗu, a abin da shafi bayan sallan magrib raka'a biyu. To wannan ana kiransu mene? Sunanun rawatib. Sunanun rawatib kaban suna baka dama ne in ka samu nutsuwa a cikinsu, ko kuma ka halarto da zuciyanka, ko kuma ka yi shi domin ka shiga ibada ta wajiba, wato sallan azahar ko sallan la'asar ko sallan magrib ko sallan isha ko sallan asuba. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi yayin da ya fuskanci wata ibada mai girma. Ibadodi masu girma, in ka ce arkanul Islam, shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa sawmi Ramadan. Waɗannan su ne manya-manya. Duk sauran waɗannan ba su kuma, to su kuma suna ƙarfafan su ne. Duk wani abin da ya zo na ibada wanda ba waɗannan ba, to da ka samu ko dai yana ƙarfafansa ko kuma yana asalin shiryarwa zuwa gare shi. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan wata yakan yawaita, wa ina nufin watan Sha'ban, yakan yawaita azumi da yawa saboda fuskantar watan Sha'ban. Shi yasa Imam Bukhari ya fito da hadisi wanda Nana Aisha radiyallahu anha ita ta rawaito wannan hadisi din, tana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumu hatta naqula la yuftir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa ga ibadansa ya kasance yana azumi, yana azumi har ma mu ce baya shan ruwa. Saboda yana son ibada sallallahu alaihi wasallam. Sai yakan tsaya har sai kafansa ya tsatsage saboda san ibadan, wato shauki zuwa ga mahalicinsa subhanahu wata'ala. To haka azumi ma in ya fara, kai ka ce baya shan ruwa sallallahu alaihi wasallam.
Wa yuftiru hatta naqula la yasum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuwa ya kasance yakan yi buɗe baki, bi ma'ana yayi ya dinga cin abinci da rana abinsa, har ma kai ka ce ma annabi ma kam ya bar azumin nafila yanzu kam. To haka ake so, cewa ibadan nan ana so a yi ta sosai, sai kuma a ɗan ɗauki hutu. Wato hutun nan da ka ɗauka zai ƙara maka shauƙi da bege zuwa ga ibadan, amma ka dinga ibada titir babu hutu, sai mutum ya kosa. Alaikum bil ibadati ma tutiqun fa inna Allaha la yamallu hatta tamallu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya shiga masallaci ya ga wani igiya da aka daure shi a masallaci, sai ce wannan igiyan fa? Sai aka ce ai wata wato abida ce mai yawan ibada, mace ce sunanta Zainab, ta kasance tana sallan dare, yayin da ta gaji sai ta kama igiyan sai ta rataye da shi, saboda bisa ta ci gaba da tsayuwan tana rataye a jikin igiyan, wai ba ta so ta bar sallah. Sai mazala ce ku tsinke igiyan, ce ku tsinke shi, ku warware shi, ku kawar da shi, ban taba yarda wani yayi wannan aiki ba. Yake cewa ɗayanku yayi ibada yayin da yake jin nishaɗi, amma yayin da ya ji ya gaji to ya huta, domin Allah ko subhanahu wataala ba zai asalin a bar bashi lada ba har sai shi ya bar wannan aiki subhanahu wataala. To saboda haka yayin da mutum ya tsawaita wa kansa baya hutawa, to zai iya kosawa. Idan mutum ya kosa kuma sai ya gajiya, in mutum ya gajiya kuma sai ya bar ibadan gaba ɗaya. To akan ka bar ibada gaba ɗaya bayan ka yi ta da yawa, akan kuma ka yi kaɗan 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 ba za ka bari ba, wanne fi? Manzala ce afdalul a'mal ma dawama sahibuhu wa in qal. Mafi kyawun ayyuka shine aikin da mutum ya dawwama a kansa ko da ya zama ɗan kaɗan. Saboda haka ɗan uwa, a kan ka yi azumi kullum kullum daga baya kuma ka ji ka gajiya, to gunda kana azumi na Litinin da Alhamis ko kuma ayyamul bid, 13 ga wata da 12 ga wata da 13 ga wata da 14 ga wata da 15 ga wata, ko kuma dai kwanaki uku a cikin kowane wata. In ka ji cewa kana da ƙarfin yi, to ka yi mafi alkhairin azumi wanda babu azumin da ya fi shi falala, shine azumin Annabi Dawud. Ya kasance ya yi azumi yau, gobe ya sha ruwa, azumi gobe, azumi jibi gata ya sha ruwa, haka yake yi. Yau gobe ya sha ruwa, gobe ya sha ruwa, yau gobe ya sha ruwa, shikenan. Yau kana azumi, gobe kana hutu, yau kana azumi, gobe kana hutu, sai ka ji ka cikin nishaɗi, kuma za ka fi kowa samun lafiya. Saboda wanda ya fi kowa lafiya shine wanda ke ba da azumi kulawa. Saboda a cikin azumi akwai falaloli masu yawa, akwai lada masu yawa, kamar da ya zo a nan gaba insha Allah. Sai Aisha radiyallahu anha take cewa fama ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama shahrin qat, istakmala siyama shahrin qat illa Ramadan. Cewa ban taba ganin annabi kuma sallallahu alaihi wasallam yayi azumin wata guda titir bai sha ruwa ba in ba da watan Ramadan ba. Wa ma ra'aituhu akthara siyaman minhu fi Sha'ban. Sannan kuma ban taba ganin annabi sallallahu alaihi wasallam ya yawaita azumi da yawa, bi ma'ana ya fi yawaita azumi a cikin wani wata ba kamar watan Sha'ban. To haka annabi yake yi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan wata. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fito da shi. Sa'an nan a wata riwaya kuma na Muslim yana cewa lam arahu sa'iman min shahrin qat akthara min siyamihi min Sha'ban. Cewa ban taba ganin annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumi da yawa tunda nake kamar azumin da yake a cikin Sha'ban ba. Kun ga Aisha fa tana tare da shi. Tana tare da shi wurin shekara nawa. To saboda haka kenan abin da ta faɗa fa shine shiryan annabi, ka riƙe shi da kyau, ka riƙe shi da kyau, ka aikata shi, a ciki akwai tsira, a ciki akwai shiriya. Take ce kuma kana yasumu Sha'bana kullah, wani lokacin ma yakan azumci Sha'ban gaba ɗayansa. Kana yasumu Sha'bana illa qalila, wani lokacin kuma yakan azumci watan Sha'ban sai dai ɗan kaɗan ne baya azumta. To dan uwa, abin da yake fiqihun wannan hadisi din shine idan mutum ya azumci Sha'bana gaba ɗayansa, to kaga tabbas kenan ba zai samu tazara ba tsakaninsa da Ramadan. To wannan kuma abu ne wanda yake babu laifi. Me yasa babu laifi? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la taqaddamu Ramadana bi sawmi yawmin wala yawmayn illa rajulun kana yasumu yawman falyasum dhalika al-yawm. Sai da ya kasance kana azumi ne na asalin wannan ranan, a ka saba kana Litinin da Alhamis, ko kuma ka saba kana azumin Annabi Dawud, to wannan babu laifi sai ka azumci a asalin abu ne shafi 28 ga watan Sha'ban Ko kuma 29 ga watan Sha'ban, wannan babu laifi. Amma abin da Annabi ya hana shine yawmu shak, kamar da abin nan Ammar bin Yasir yake cewa man sama yawmul ladhi yushakku fi faqad asa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, cewa ran da ake tsammanin shin Ramadana ne ko ba Ramadana ba, sai ka ce kawai to shikenan, ni bana azumce shi. To wannan shine wanda ya wannan ya saba wa Abul Qasim, saboda ana so mutum ya ihtiyati a cikin ibada, amma watan Ramadana tunda an yi bayanin sa dalla dalla, an faɗi alamomi da yake shiga, to bai dace kai ihtiyati ba ka ce ai barin yi tabbaci cikin ibada, barin yi tabbaci. Kamar misali a ce to wanda yayi abin da ya shafi azumi a wannan ranan, ta yi ya zama Ramadan, ta yi kuma ba cikin Ramadan, suka ce to bari sawa'un ko Ramadan ko ba Ramadan ba, shi ya kiransa ihtiyati. Kamar misali a samu hadisi, wancan hadisin yana haramta abu, wancan kuma hadisin yana halaltawa, sai mu ce ihtiyati shine mene? Mutum kare aikata. To amma azumi shi ba a masa ihtiyatin nan, cewa al-ihtiyatu mustahab, al-ihtiyatu fil ibada mustahab, mutum ya ihtiyati ya samu tabbaci wajen ibada mustahab, amma banda Ramadan, shi an allaka shi da abu na zahiri dalla dalla, Annabi ya bayani, kai Annabi bai bar wani ba, har makaho sai dai masa bayani, domin sai ya ce ash-shahru hakaza wa hakaza wa hakaza. Ka gani? Bi ma'ana a abin nan hadda kurma nake son ce, bi ma'ana hadda kurma Annabi ya masa bayani, hadda kurma wanda baya mene, baya jin magana, Annabi sai masa asharu hakaza wa hakaza, bi ma'ana yasa yatsunsa goma goma, sai ya lankwasa a na ukun, sai ya lankwasa a yatsa ɗaya, bi ma'ana abin da shafi kwanaki 29. To haka kenan bayani ne dalla dalla. To wannan shine abin da ake so mutum ya kasance kafin zuwan watan Ramadan, wata mai albarka. Abu na biyu, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi kafin zuwan wata mai albarka shine ya kasance yana albishir wa sahabbansa da abin da ya shafi kusantowa wannan wata da kuma fiskantowa na wannan wata sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin albishir din shine yake cewa idza kana awwalu lailatin min shahr Ramadan suffidat ash-shayatin, cewa idan ya kasance an samu ranan farko a watan Ramadan, to akan daddaure shaytanu, yawwa, sannan akan ɗaure kangararru cikin aljanu, sannan akan kukkule ƙofofin wuta, ba za a buɗe ba, ba za a buɗe ko da ƙofa ɗaya a ciki ba. Wa futihat abwabul janna, kuma akan buɗe ƙofofin aljanna. Falam yughlaq minha bab, ba za a buɗe, ba za a sake kuma abin nan rufe wani ƙofa daga ƙofofin aljanna ba. Bi ma'ana ƙofofin aljanna a buɗe, ƙofofin wuta a rufe. Saboda mene? Saboda zuwan Ramadan. Wa yunadi munadin, sai wani mai kira yayi kira, ya baghil khairi aqbil, ya kai ma abucin alkhairi, ya kai mai san alkhairi, ya kai mai sadaka, ya kai mai karatun Qur'ani, ya kai mai sada zumunci, ya kai, ya kai, fiskanto, zo ka aikata aikinka. Wannan wata wata ne na falala, wannan wata wata ne na ibada, wannan wata wata ne na buɗe ƙofofin aljanna, wannan wata wata ne na kukkulle ƙofofin wuta. Wa ya bagi sharri aqsir, ya kai mai neman aikin sharri, fasadi a bayan ƙasa, kidnapping, masu yin kidnapping ya kamata ku bari cikin Ramadana, masu yin kidnapping ya kamata ku bari cikin Ramadana, saboda wata ne na yada alkhairi ba yada sharri ba. To idan mutum ya bari cikin Ramadana kuwa, muna kyauta da zaton zai bari a sauran watanni. Daman shi Ramadana watan training ne. Duk wani abu da kake so ka bari a Ramadana, a sauran watanni ka gagara bari, kana shan taba ne baka iya bari ba, ko kuma kana sace-sace baka iya bari ba, kayi kayi ka bari, zuciyanka tafi karfinka, to yanzu gashi Allah ya kawo maka Ramadan, sai ka yi shiri ka ce ba zan sake wannan sabo ba a cikin watan Ramadan. Ko dai ka same ni a cikin Ramadan ina azumi, ina karanta Qur'ani, ko kuma da daddare ina qiyamul laili, aikin alkhairi. Amma game da aikin shari kuma aka ce mutum ya takaita ya bari. Ya bagi shari aqsir, ya kai mai aikata shari ka takaita. Masu kidnapping, masu sace-sace, masu kashe-kashe, to lallai gafa umarni daga Annabi cewa fa Ramadanan nan in ya zo to ana so fa mutum ya bari. Saboda me yasa? Ce walillahi utaqa'u minan nar, cewa Allah subhanahu wataala yana da waɗanda yake yanta su daga wuta kowace rana, wa zalika kullu laila, kowane dare na Ramadan. To kana so a yanta ka gabarin shiga wuta, to bar aikata sharri. Kana so a yanta ka gabarin shiga wuta, aikata ayyukan alkhairi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Ya ce a aikata. To saboda haka kenan a wannan shine albishir da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa sahabbansa a idan Ramadan ya fiskanto, kamar da ya zo cikin abin da ya shafi Sunan Nisa'i, wanda kuma hadisi ne ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa atakum Ramadan, cewa watan Ramadan ya zo muku, watan Ramadan ya shigo, watan Ramadan ya kama, ce shaharun mubarak, cewa wata ne mai cike da albarka. Faradallahu azza wa jalla alaikum siyamah, Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta muku, ya wajabta muku azuminsa, cewa ku azumce shi. Ana buɗe ƙofofin sama a cikin wannan wata mai albarka, ana rufe ƙofofin a wutan jahannama a cikin wannan wata mai albarka, ana kuma ɗaɗɗaure a waɗanda suke kangararru daga cikin shaitanu, a sa su a maruruwa, a haɗa hannayensu da wayoyinsu a ɗaure, ba za su iya kuma batar da mutane kamar da suke a wani wata ba. Allah subhanahu wata'ala yana da wani dare a cikin wannan wata mai albarka wanda ya fi daren watanni 1000 alkhairi. Duk wanda aka haramta masa falalan wannan wata, shikenan, shi ka wannan an haramta masa. Allah ka samu dace, Allah ka ganar da mu. To wannan shine abu na biyu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a cikin wannan wata na Sha'ban kafin zuwan Ramadan. Abu na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana bayanin waɗansu daga cikin hukunce-hukunce na azumi a cikin watan Sha'ban.